Bismillahir Rahmanir Rahim. Kawalwalniya kashi na huɗu. Kowa a duniya yana da yaren soyayyarsa. Mallaki, menene? Ya tambaya a lokacin da sauti ya samu fitowa da bakinsa. Ya ji kukan nata kamar a tsakiyar kansa. Yana tsakar barci ne ya ji kiran wayar tasa kamar daga sama. Da fara ma ya tsorata. A yawan lokuta idan za a tambaye shi abin da ya fi ɗaga mishi hankali farar ɗaya, zai iya cewa kukan mama. Don mama gwanar kuka ce. Babu kuma wani abu da ya fi sosa masa rai sama da fushinta. Fuskarta idan za ta canza na sakan ɗaya zai iya ganewa. Kai ko bata canza ba ma, shi kan mai iya ganewa ne. A yawan lokuta yakan tambayi kanshi wai yaushe ya samu kansa a santa har haka. Mama abin so ce ya sani. Ya kuma so ta ne a lokacin da bai zata zai iya ƙara kallon wata mace ba. Abubuwa ne sun faru da sauri da sauri. Gudu-gudu kamar a majigin mafarki. Ya kuma tambaye ta menene take ganin ya haɗa su. Ta kuma ba shi amsa da cewar kowa a duniya yana da yaren soyayyarsa, ta wani da kai ce ta zama iri ɗaya. Ya tuna da cewar ya tambaye ta menene yaren soyayya? Ta ba shi amsa da cewar idan na ce ka zo za ka zo, idan na ce ka tafi, tafiyar za ka yi ko? Ka fahimce ni kenan, ka gane yarena. To haka abin yake. A idon juna muke gani. Na faɗa maka ka fahimce ni. Da ka gane inda yake min ciwo bayan na gaya maka da ciwon, har ma ka tallafe ni ka bani maganin shi. Wani lokacin bai cika fahimtar maganganunta ba. Abu ɗaya dai kawai ya sani yana masa bugun ganga a ƙwaƙwalwarsa. Matar wani. Amma kin san bana son kukanki ko? What's happening? Me yake faruwa? So nake ka zo. Ta faɗa a shashsheƙa. Tana jin alamun ya tashi ya zauna. Ta san ta ɗaga mishi hankali. Sanyi sanyi gare shi, amma banda akan abin da ya shafe ta. Mama, bana nan. Kin manta na gaya miki yau da safe zan tafi Lagos maganar workshop ɗin nan? Ta mai da numfashi, hawayenta ya tsaya. Sai yanzu ma ta tuna. Wani lokacin sai ta kamar tana wahalar da shi. To ko kuma samun waje ne irin na ɗan adam. Sai ta ji dama bata kira shi ba. To idan ya zo a wannan lokacin ma me zai yi mata? A gidan Abba lallai zai haɗa su biyu ya harbe. Shi ne ko? Ya tambaya. Mm. Ta ba shi amsa. Ya fitar da iska ta bakinsa. I'm so sorry. Sai ta ji wani yar a cikin jikinta. Sautin muryarsa na mata daɗi a kunne. Ta san wannan ita ake kira da sha'awa, amma ba ta so ta ce masa komai a kai. Baka min komai ba ai. Da na bari ya hurting ɗinki, za mu kama shi mu masa bulala. Suka yi murmushi a lokaci guda. A lokacin ne yake tambayar ta abin da ya faru. Bata gaya masa ba, sai ta bashi amsa da idan ka dawo zan gaya maka, ka kwanta yanzu ka yi bacci. Tana jiyo sautin kiss ɗin da ya mata a cikin wayarsa. Ko da za ta ajiye wayar sai ya ce da ita, "You are not yourself. Kuma ki gaya menene ya faru." Shiru ta yi. Ai na san ba lallai ki gaya min ba. Kar ki kashe wayar to. Ki ajiye kawai a kusa da ki. Wataƙila zan ci gaba da jin numfashin ki har ki bacci, hankalina zai kwanta. Mallaki, just know a komai na duniya ina tare da ki. Ta murmusa. Sai ta zamar da wayar a hankali ta ajiye a kusa da ita da kwanta. Sautin numfashinta na fita a hankali. Ta shiru kawai. Ali na ganin ta ya ce, "Mama, dan Allah ki dinga saka hijabi. Ni kam na fi so na dinga ganin ki da hijabi." A tsaye yake, baƙi ne, yana da matsakaicin tsawo. Ya sanya farar t-shirt da baƙin wando jeans. A cikin rigar tasa an rubuta Najeriya da zanenta. Da yake babu nisa tsakanin gidajen nasu, kusan kullum suna tare. Sai ta ɗan yi diri-diri na jin kunya. Suka samu wani ɗan dakali na ƙofar gida suka zauna. Ali ne mutum na farko da ya taɓa siyo mata hijabi ya kawo mata har gida ya bata. Ya ce wai ta dinga sanyawa kar a dinga ganin jikinta. Sau da yawa takan tambayi kanta wai menene a jikin nata haka? Wai kanta aka fara yin halitta ne? A shekarar ta 15 ita dai Ali yana burge ta. Komai a gayance yake a gurinta. Wataƙila ko dai yana da ƙoƙari ne? Maza na santa, wani lokaci idan wani babban mutum ɗin ya ce yana santa sai ta ta mamaki. Ta rasa me ke jan hankalinsu. Ko da yake an ce maza akwai son farar mace, ko dalilin kenan. San ba ta son kula su, ta je ta aure su su kulle ta a gida su hana ta karatu, ba da ita ba. Wannan tunaninta kenan. Yawa yawan matan unguwarsu aure ake musu da wuri, ƙawayenta da yawa an musu aure an sa su a lalle. Aji uku ne na sakandare idan ma mace ta kai. Ka wata ma ba ta zuwa sakandaren. Wannan abu dai yana bata mamaki. A ce a unguwa maza na zuwa makaranta amma mata ko oho, sai a ce wai babu kuɗi. Duk da cewar dukansu masu ƙaramin ƙarfi ne, amma kuma sai ta ga idan lokacin bikin ya zo, sai a dage a tawa yarinya gado da kujeru, kayan jere, kai har da gara.
To idan babu kuɗin zuwa makaranta, ina aka samu waɗannan hidindimin? Ita kam za ta yi karatu, ta riga ta gaya wa kanta, kuma har jami'a za ta je. Ta ma gaya baba kafin ya rasu, kwamfuta take so ta karanta. Ta ga ta zauna a bisa kujera tana daddanna ta. To haka Ali yake, shi ma gwani ne a wurin burin yin karatu, amma shi ba na kwamfuta ba. A ce da ita wai yana son karantar zane-zane na gine-gine. To amma sai dai shekararsa 2 da gama makaranta, amma har yanzu zuwa jami'a bai samu ba. Ya ci jarabawar sa sai dai babu kuɗi. Shi ma kamar ita, dukkanin su iyayensu talakawa ne da ake fatan rayuwa ta kyau. Ba a fota 3 ba da ya fara zuwa kasuwa, abubuwa da yawa sai dai kawai ta ga ya kamata. Yana da zuciya amma bai taɓa burge Inna Abu ba. Yakan koya mata karatu, sun yi matuƙar shaƙuwa. Saboda sansa da take yi, wani lokacin sai ta kama kanta da tunanin wai ana bikin su har an kira mai kalangu tana ta rawa an zagaye ta. Kawai sai ta ƙirƙirewa kanta da dariya. Daga ƙarshe ma sai ta samu wani dutse ta nemi bangon tsakar gidansu ta rubuta Ali Madaki Aisha Salisu. Sai ta alamar zuciya sai ta soke a tsakiya. Sunansa yana mata daɗi. Wai ina ka shiga? Ta tambaya. Kuɗin aurenki na je nemowa, ya bata amsa. Ta rufe fuska tana dariya mai cike da yarinta. Ani ba zan yi aure yanzu ba. Ka manta na gaya maka sai na yi karatu, za ka jira ni? Ya gyaɗa mata kai. Zan jira ki mana. Zan jira ki zuwa ƙarshen duk lokacin da ke so. Ta ji sanyi a ranta za su yi aure da Ali. Ba Ali ne bai jira ta ba, ita ce bata jira shi ba. Tunjim. Ta jefa wata ƙatuwar guga cikin rijiyar gidansu. Bayan kwanaki ne, mama na gida ranar Asabar. A yawan lokuta ita ke aikin gidan a ranakun da babu makaranta da safe, sai Islamiyya da yamma. Ita ta yi wa inna tuyar wainar safe da gyaran gida. Sai kuma ta kwaso kayan su duka tana wankewa. Da gajiya iya gajiya, amma so take inna ta huta. Ta bata kashin gida a tsakar falon su da aka mulale shi da leda tana ta fifita da mahucin kaba. Kamar yawan lokuta babu wutar nefa, Nawara na ciki tana gyaran kayanta. Tana nan tana ta tunani ne. Kwana 4 da suka wuce aka turo ta gida daga makaranta kan batun kuɗin makaranta. Wannan dai shine karo na farko da irin haka ta faru. Ko da ta da gida ta faɗa wa inna, sai ta a baki ta ce, "A shi kenan, sai ki ajiye jakar ki markaɗan shinkafar nan, ni da wannan karatun dama ya ishe ni." Tunda ta ji haka gaban ta ya faɗi. Komai sanyi sanyi take, jikinta babu ƙwari. Ita kuma gaskiya ta san yawaranta ba za ta zauna a gida ba, tana ganin sauran yara suna zuwa makaranta banda ita. Ko da Ali ya zo ya ce da ita ya aka yi bata je makaranta ba, sai ta ce mishi ba ta da lafiya. Kamar dai bai yadda ba, ranar sama sama suka hira hankalinta a rarrabe. Wa ita kam ina za su ga kuɗi? Abin damuwa ma shine ina bata damu ba, harkokinta kawai take yi. Gashi yau ta kama Asabar, jiya dai ta ga inda ta fita ta je ta dawo. Da ta tambaye ta ina ta je, sai ta bata amsa da cewa idan matambayi. Sai ta ja bakinta kawai ta yi shiru. Sai ɗauraya ne tana shanya sai ta ji sallama. Idan ta yi karab a na Baba Sani da wata gwaggon su inna da ita kaɗai ta rage musu ya kumbu. Sai shigo cikin gidan ne fuska babu yabo babu fallasa. Ta tsuguna har ƙasa tana gaishe su. Baba Sani ya dube ta a tsanake ya ce, "Ya makaranta, A'i?" Ta sun kai da kai tana yaƙi ta amsa da, "Lafiya lau, baba." Suka shiga ciki ta ƙarasa shanyarta. Ta nemi jog ta ɗebi ruwan randarsu mai sanyi ta kai. Ko ta shiga ta ci kamar ana zancenta. Ta yi sauri ta fito tsakar gida. Nawara ta fito daga ɗaki ta zo har inda take ta ce, "Anti, na ji ba ana cewa A'i." Ta dube ta amma bata ce mata komai ba. Tunani kawai take yi. Inna ta fito ta rako su fuskar nan kadaran kadaha, Baba Sani ya wayo ya fito mama. "A'i, sannan ki ko? Ki dage da karatu kin ji, wata rana sai labari." Ta murmusa kawai. Ko da suka tafi, inna ci gaba ta da harkokinta. Sai can dare sun ci tuwo sun gama har inna ta murɗo tashar take yawan jin labarai a rediyon ta ce, "Ke mama, ɗiba min ruwa a randan nan na sha. Kin ji miyan nan take maƙi take min a maƙogwaro." Ta ɗebo ruwa ta kawo mata. Mamar ta ci gaba da duba littattafanta da wata fitilar ƙwai. Sai ta ƙara ji innan ta ce, "Ai kin ga kawunki ko? To dai magana ce mai muhimmanci ta kawo shi. Jiya dai har gida na je na same shi da batun makarantar ki da ke na ga kin ƙwallafa rai a kai. To ko da ya ba da kuɗin makarantar na yau da gobe fa. Kina ganin wata na ƙasa ke tafiya kuma ga nisa." Mama dai ta ƙura mata ido tana ta kallon ta kamar mai kallon talabijin. Ba dai makarantar za a ce ta haƙura ba. Ta tsinci magana kamar daga sama. "To shine muka ce sai ki koma gidansa da zama. Alabashi tun da sauran yaran suna zuwa makaranta sai ku riƙa tafiya tare. Tunda kin ga dai shi zai ɗauki nauyin komai, a matsalar ta kau. Ina ganin ki a gidansa ba dole ya biya miki kuɗi ba." Ji ta kanta ya ɗauke ɗif. Ita ce za ta koma gidan Baba Sani? To ta yi me? Kawai dan tana so ta je makaranta? Murya na rawa ta ce, "Ina waye ya ba da wannan shawarar da koma gidan Baba Sani? To ni menene yasa za a ce na koma gidansa?
Ya ba mu kuɗin mana kawai nake zuwa daga nan. Fuskar Inna Aba a ɗaure ta ce, "To mara godiyar Allah, ni ce nan nace ki koma. Sauran hididin ma dai zai ɗauka, zai yi." Aiko sai mama ta fara birgima a ƙasa na rusa kuka Inna ta sayar da ita. Wayyo Allah baba, wayyo babana, wallahi baba dan baya nan ne shi yasa. Da baba na nan wallahi ba zan je cin arziki ba. Ran Inna ya ɓaci, idanuwan da suka fito ta ce, "Gidan yayan na uwa ɗaya uba da shi nake yi wa kuka? Dan zan yi miki gata? To ki zauna a nan muna goga ka faɗa da ke talauci ya kashe mu." Ko da Nawara ta fito sai ta riƙe mama tana share mata hawaye. Ta biya mata suka yi ta kuka. Ina ta share su ta shige ɗaki ta rufe ƙofa. Faɗa dai take ta yi ba kama hannun yaro, mama ta mugun ba ta haushi. Ita ta san ta yi wa mama gata, idan bata gani ba kenan. Ko ba komai an rage mata nauyi za ta ci da Nawara. Ko bayan kwana 2 ina ta ce mama ta haɗa kayanta ta wuce gidan Baba Sani, idan kuma bata wuce ba za ta saba mata. Haka dai ta haɗa kayan nata tana shishiƙa. A ranar dai bata je gidan ba har dare. Da daddare ma da Ali ya aiko kiranta za ta fita, ina ta kalla mata harara. "Ai baki da hankali. Hala da kake rabu da yaran nan ne ke wannan noke-noken. Wahu ya marar hankali. Idan kika tafi ke ma ba arziki zaki ci ba. Gwara ki zauna a nan dan shirme muna malejin rayuwa." Haka ta fice. Kallo ɗaya mata ya ce, "Mama, ya dai? Ya na ga idan ki gozai gozai, mutuwa aka yi?" Nan ta gaya masa. Sai ta ga ɗan ja baya. Ya ƙura mata ido. Ya buɗe bakinsa ya rufe. Ya ce, "Kai mama." A wannan lokacin sai ta ji zuciyarta ta ruguje. Idanuwanta sun kawo ruwa na tausayinsa. "To ya zaki yi da ni?" Wannan ita ce tambayar da bata san amsar ta ba. Sun yi shiru ne su duka suna zancen zuci. Ransa na raya masa mama tabbas tafiya za ta yi. "Yaushe za ki ta fito?" "Gobe." Ya nisa. "Mama kar ki manta da ni," ya ce da ita. Mama bata manta da shi ba. Da safe a shigar ranar yaro ya shigo ana sallama da ita, in ji Ali. A gurguje ta yafa mayafi ta isa soro. Sai kuma ta dawo cikin gida ta canza zuwa hijabi ta fita. Ali ta gani. Ta yi mamaki. "Ali lafiya?" Ta tambaya. A hankali ya ƙaraso inda take. Suka kalli juna. Ya saka hannunsa aljihu ya fito da kuɗi da bata san ko nawa ba ne ya miƙa mata. Ta ga bata karɓa ba sai ya sa mata a hannu. Tana ganin lokacin da ya haɗe wani abu a maƙogwaronsa ya ce, "Gashi, ki biya kuɗin makarantar da su." Mamaki ya kama ta. Duk da yarintarta tana tunanin a ina ya samu kuɗi. Kafin ta ƙara tunanin a karye ya ce, "Idan na ci gaba da biya miki kuɗin makarantar za ki zauna ki fasa tafiyar mama?" Kalle shi a sanye ta ce, "Ka yi amfani da kuɗin ka je makaranta Ali, kai ma kana buƙata, ba zan iya karɓa ba." Ya kalle ta da mamaki, "Amma saboda me ki amfani da su?" Suka yi shiru. "Za ki fasa tafiyar idan?" Ta san ba da isa ta fasa ba, tunda ina ta ƙwallafa wa ranta. Kawai dai za ta yi ƙoƙari take zuwa akai-akai, tunanin ta kenan. Da haka sai ta girgiza masa kai alamar a'a. Sai ya murmushi, ya ɗan ja da baya kawai ya tafi. Tana ta ƙwala masa kira bai waiwayo ba. Ta juya ta koma gida. Da la'asar Inna da Nawara suka shirya don raka ta. Idan Inna ta ƙagu ta tafi, Nawara ta riƙe hannunta gam. "To an yaushe za ki zo? Ai za ki zo ganin mu ko?" "Zan zo mana Nawara, sati mai zuwa ma zan zo." Ma ba ta san za ta daɗe ba ta shigo gidansu ba. Ta ɗauki kuɗin wajen Ali ta nuna wa Inna, ta ɗauka za ta faɗa ko ta ce ta mayan masa. Sai kuma ta ga ta karɓa ta ɗaura a leɓen zaninta, ta ɗaura zanin tsaf a cikinta. Duk da ƙaiƙaitin da take yi, haka Inna ta saka ta a gaba suka tafi neman tasi. Nawara ta ɗauki wata ƙaramar akwatinta da ba ta ɗauki wasu kayan kirki ba. Nan take ai ba wani daɗewa za ta yi ba. Suka fara tafiya tingis tingis zuwa bakin titi, ran mama a ɓace. Ita gidan Baba Sani ne ba ta so. Kallon banza ma kaɗai ya ishi mutum. Gashi an raba ta da makarantar su, sai dai ta fara a wata makarantar. Gashi yanzu ita da Alwa ma ya san lokacin da za su haɗu. Yaushe ma ta samu wajen zama a gidan balantana ta kawo wani baƙo. To haɗuwarsu da suka saba fa. Ta girgiza kai a hankali. Za su tsallaka titi kenan ta ji an ƙwala mata kira. "Mama!" Ta ɗauka kai ta kalli hannun hagunta. Ali ta gani. Ba za ta iya faɗar yanayin idonsa ba, amma ta san fuskarsa ba ta cikin farin ciki. Ta kalli titin da za ta tsallaka, ta dawo da dubanta sashen da yake. Ya ɗan yi jim. Sai kuma ta ga ya ɗaga mata hannu. Ta ɗaga masa, ya ƙwala kira. "Bye bye mama." Ta ci gaba da yi masa adabo, ta kasa dainawa. Sai kuma ta yi murmushi, ta tsallaka titi. Ta tsallaka zuwa ƙaddararta da ta raba kanta da shi zuwa wata ƙaddarar ta rayuwarta. Da mama ta buɗe ido ta ganta a gidan Baba Sani, abin da ya zo mata a rai shi ne za ta sha wulaƙanci. Ashe abin ya wuce haka. Ba ta san cewar azabar da za ta sha ta wuce tunaninta ba.
Wala mata kiran da aka yi ne ya sa bata san lokacin da ta buɗe idanuwanta ba, ga kumfa a jikinta, ta yi sauri ta rufe. A'i, a'i, ke! Gwaggwace. Ba shiri ta kurara ruwa a jikinta, ba don ta fita ba ta fito a sukwana da ɗaurin ƙirji. Goggo, wanka nake yi. Tana ji a jikinta kallon take ƙare mata kallo ne a banzace. Ta ce, "To kwaɗuwa sarkin wanka. Wanke-wanken da kika bari kuma wa zai miki?" Mama ta buɗe baki ta rufe, sai kuma a hankali ta ce, "Ai dama wai shiryawa zan yi na tafi makaranta. Yau aikin Murjani. Baba ya ce mu dinga rabawa." Kallon da gwaggon ta mata ne ya sa ta jikinta ya ƙara yin sanyi. Cikin gatsali ta ce, "Au, Murja ce za ta miki wanke-wanke? Hala ba ki gane cewa ita Murjanin gidan ubanta ba ne?" Mama ta yi shiru kawai, domin ta gane ɗin gidan ubanta ne. Hala kin zata da kika zo nan gidan miƙe ƙafa saki ki wanke 10 ki tsoma 5. Gaskiya abu ba ta miki tarbiya ba. Ko da yake ai kwaɗayi ne irin naku ya kawo ki. Ana taimaka muku duk bai muku ba. Sai kin zo nan kin ga me muke ciki ko? Me ake yi, me ake ci? Saboda kawai ki ce ki ba da labari. To gashi kin gani ai kwaɗayayyu kawai. Tiristai ruwan jikinta na ta bushewa. Idanuwanta sun cika da ƙwalla. Wai ita kan me ta yi ne? Ita ba ita ta ce a kata ba. Amma matsa mata ne fa ta zo. Ga kuma abin da yake ta biyowa baya. Yau watan ta 5 da zuwa gidan, amma abubuwan ta gani sun fi ƙarfin bakinta su faɗa. Shi kanshi Baba Sani kamar ya kata ne ya ajiye, bai ma san menene yake faruwa ba. Kullum baya nan. Ko yana nan ɗin ma Goggo Sa'a matarsa ita ce kan komai. Da yadda ta lailaye zance haka zai ɗauka. Wata rana ne ma da ƙyar ake samu ya katar-katar ya tsawa. Shi ma yana tafiya za a ruguza wannan tsarin da ya yi. Ta sani sarai Goggo ba ta son zuwanta. Irin matan ne da gani sai ‘ya'yana. Zuwan mamar sai zama mata kamar wanda yaƙin asiri take tunani ana yi mata. Ina na kawo ta sai ta ga ta kalle ta watsar. Bayan Baba Sani ya gaya mata sare za su zo. Ko da ta kalli Inna sai ta ga bata nuna wata damuwa ba. Wato bata damu da irin kallon da ake watso musu ba. Sai ma ta samu ƙasan kafet ta zauna bayan Goggo Sa'a tana saman kujera. Ta hau gaishe da cikin ladabi, kamar ma wani ladabi take mata na ƙarfi da yaji. Mama dai ta yi shiru kawai. Ita kan ba za ta jure wulaƙanci ba, domin talauci ba hauka ba ne. Da Gwaggo ta shiga ciki sai ta ɗauko Inna Abu kwancen kaya, sai ta ga ta karɓa jikinta yana ta rawa. Haka ta zuba mata godiya. Mama ta ci kamar ta rintsa ido ta ɓace ɓat. Ko da Inna za ta tafi, Nawara ta riƙe ta ta fara kuka. Ita ko ƙwalla sun tarar mata, amma sai ta mai da su. Tana ganin menene amfanin kukan ma? Ya uwarka za ta kaka wani guri ta barka don kawai ka zame mata wani nauyi? Wata ran kam za ta yi kuɗi, za ta kula da kowa nata. Wannan shine tunaninta. Ba za ta taɓa rabuwa da wani nata ba, ba za ta taɓa barin ɗanta a wani waje ba. Tana so ta ga ɗanta wata rana. Ta riƙe Nawara, ita kenan da ita. Zan zo Nawara, ki yi haƙuri. Zan to miki da wani abu, sati mai zuwa ma zan zo. Tana tunanin yadda Nawara ke da sa'a saboda Inna ta fi son ta. Ta san Inna ba za ta taɓa rabuwa da Nawara ba ko da kwana kwana ɗayan ta kai ta wani guri, amma sai ita. Ta san hakan sarai, ita ko mai ƙaunarta ya riga ya tafi, ya rasu. Da ba muna nan, yaushe har za ta zo nan? Ina Abu ta kalle ta da mamaki ta ce, "Kamar yaya sati mai zuwa? Ki duba nisan wajejen mu mana. Kin dai san yaya Sani baya son yawo saka ko? Idan dai Nawara ce zan kawo miki ita mu wani ma tare." Ta ƙara da cewa bayan ta matsu kusa da ita ta yi ƙasa-ƙasa da murya. Mama, ki mai da hankalinki don kar a kamun ƙararki. Na san ki da zuciya, haƙuri ake yi da rayuwar nan. Balle idan za a taimaka maka, kai ne da haƙuri. Kuma kina ga yayi yana da mutane, ki mai da hankali a cikin su ki samu wani. Sai ki ga Allah ya baki miji. Ni wahala ce ba na so ki. Kin ga dai mu ba mu da komai, ke kuma ba kalar wahala ba ce. Kin ji ko? Kawai sai ta gyaɗa kai. Bar sai mata komai ba, suka yi sallama. Anti Mami ce ɗiya ta farko a gidan, tana auren wani mai arziki a wani garin. Auren ma bai daɗe ba, dan yanzu ne ma take da ciki. Tana yawan zuwa gida. Mama tana ganin duk gidan babu wanda ya kai ta fankama da kuma girman kai da ɗagawa. A yawan lokuta mijinta na yau aike na kayan abinci da abubuwan buƙatu ai ta jiji da kai. Abin da mama ta lura, sun isa yadda cewa yanzu baba ba kamar da yake ba. So a dole suna nan a yadda suke. Idan Anti Mami ta zo ai ta mata fadanci, abin da mama san ba za ta iya ba shi ke haɗa su faɗa. Dama ita mami mai son abauta mata ce. Idan ta zo mama ba ta samun sakat. Ita ce zaɓe-zaɓen abinci ana kawo ta ce ba shi ba. Daga gani mama ba ta yi mata ba ko da a kamanni.
Sai da cewa a daina bari suna haɗa ido, farinta yana tayar mata da hankali kamar ɗanyen nama. Wannan abin ya tsaya wa mama a rai.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi.
Masu saurare, duka-duka anan za mu dakata kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.